Suka zo suka yi rabu a tsakaninsu, aka raba su. Aka raba su rabi, wannan suka yi nan, wannan suka yi nan. To tun daga lokacin sai suka fara samun rauni. Kuma sai aka kawo musu wasu 'yan duniya, aka ce su zo su yi shugabanci. Ai kuna so a ƙara yadda da ku, to sai kun daina magana shari'a, kun daina magana tatbiqin kaza, an daina magana kaza, an daina. Suka fara sassauta duk a wani matsala, duk a sunan maslaha. Da yawa daga cikin masu ikhlasi, masu yi dan Allah, ministoci wajen mutum 10 da gwamnoni suka bar gwamnati. 50% na mutanen da suka kafa abin, suka san abin, suka fita suka bari, su Muhammadu Amin da yawa, su Ali Hajj, su gabaki ɗaya, su Sanusi, su waye, duk suka bari. Sannan daga ƙarshe aka kawo waɗanda ma suka rage ɗin, su ma aka ce ai waɗannan in suna ciki ba su kamata ba dai, dole sai an ƙara buɗewa, an ƙara ragewa. Su ma suka tafi suka rarrage, suka fita wajen mutum 10, su ma ministoci suka sauka, wanda suka yi muzakkiratul ashara. To daga nan aka samu dama. Kada suna da hanyoyi daban-daban daban-daban. To waɗannan fa, waɗanda mutum zai ministan, wanda mutum zai yi minista shekara 10, amma lokacin da ya sainin ya bar minista ɗin, bai da gidan da zai zauna. Na ga ministan da shekara 10 yana minista na agar, amma ranar da ya ce ya yi resigning saboda an kori ubangidansa, an ɓata da ubangidansa, ya yi signing, da ya fita daga gidan gwamnati, fita yi da a kori kura da matarsa, yana yawo wane gida zai kama haya. Da kyar ya samu haya ya zauna. Haka gwamnoni da ministoci suka rinka neman haya. Wasu ma ƙauyukan suka mai da matansu da iyalansu gida, suka zo suka yi squatting a gidan abokansu. To masu fa irin wannan sadda aka ga bayansu, barantana mu wayannan mutane. Wayannan da duk wanda aka ɗauko ya yi gwamna ko ya yi minista ko ya yi darakta ko permanent secretary ko wani MD ko menene, fayil ɗaya za ka nuna mashi ya ce me kuke so a yi a yi. Saboda ɓarawo ne. Jillunsu, galibinsu su ma me? Waɗanda suke tsoron Allah suka zauna, wanda shugaban ƙasar da zai fito fa, ka duba Umar Bashir, fitowa ya faɗi duniya fa, ya ce account number sa ɗaya wanda yake albashi da ita a bankar Sudan, ya ce a bankul Khartoum, ya ce shine account ɗina. Duk wanda ya samu wani account ko a Sudan ko a ƙasar waje ba wannan ba, ina tabbatarwa da manajojin banki da wanda na ba su kuɗin da yake ciki. Ya ce gidana ɗaya wanda aka bani abin nan kuɗi bashi, ina soja kafin in zama shugaban ƙasa na saya. Duk wani gida ba wannan gidan ba a Khartoum ko a garinmu ko a duniya ga baki ɗaya, duk wanda ya san shi na ba shi gidan. Ya ce in ban da wannan Cressida ɗin, Toyota Cressida ta gwamnati ga ta can a tsaye tana jira na, duk wanda ya san ina da wata mota ba wannan ba na ba shi. Amma masu wannan taka tsantsan da gudun duniya da menene, amma da Turawa suka sa munafunci suka shiga cikin al'umma, suka yi amfani da wasu sada suka wargaza ƙasar. Sai yanzu ake ta hira da su suna faɗa abubuwa. Ka ji hirar su Dr. Mustapha Ismail, ko kwanan nan ya hira wanda ya foreign affairs minister ɗinsu, da yanda aka biyo musu daki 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 daki, suna faɗa a shigo musu wannan, a shigo musu wannan, a shigo musu wannan, a shigo musu wannan. To ina kai wanda baka da tanadin imani ba, baka da tanadin gaskiya, ƴan ƙasan naka ma ka cutar da su, ka cinye kuɗin su, ka je ka yi gida a Dubai, ka yi gida a Morocco, ka yi gida a Egypt, ka yi gida a Saudiya, ka yi gida a America, a Ingila, kana da kuɗaɗe da kasa duk a waje. Waɗannan shugabannin su cewa America ne ba shi sa Fabio ya ce shi wane shi da zai iya magana akan America. Wa ma aksaruhum, da yawa haka suke shugabanni, ba za su iya ba ne. Me za su iya cewa?
Ba zai iya faɗa da turawan yamma a Najeriya. Kawai ka bi Allah, ka yi addu'a, ka jira duk abin da za su yi za su yi, ba wanda ya isa ya hana su. Kawai kai dai a matsayin kanka talaka da baka da ko sisi, ba gida gare ka ba, ba za a ce kuɗinka na kaza ba, kawai ka bi Allah ka jira, in an harbo bom ka yi shahada, shikenan kawai. To sai me? Sai me? Kawai ka yi addu'a kai shikenan, ka gyara kanka, ka jira ya za a yi. Amma in kana karanta tsarin addini da tsarin ƙasashe da yadda suke bi, ai za ka ga cewa mu ba mu shirya ba ne ba. La shugabanninmu, la malamanmu, la masu kuɗinmu, ba da talaka, ba wanda ya shirya. Mu muka shirya? Ba abin da muke, abin da muke mun dai ta ruɗu. Ma kai ka je ka tambayi ƙasashen duniya inda suka tura, ka je ka tambayi PAS na Malaysia matakin da suka kai, ya suka bi, ya suka tanadi kansu. Ka je ka tambayi su Gannushi a Tunisia matakin da suka bi, kisan da aka musu da ɗaurinsu da aka yi, ina suka kai. Suna yi dan Allah da tsari da menene da menene da komai da komai, ko ba mu da irin wannan tsarin. Ba wanda in kuɗi suka gitta ba za ka saya ba. A ci kashi 99.9 namu duk za ka sayi mu da kuɗi. 99.9. Da haka kawai ba abin da ya rage mana, kullum abin da nake cewa ka ɗabbaka addini a kanka, kai me kake? Me kake? Addinin nan kuma ba da baki ba. Maganganunka, ayyukanka, amanarka, gaskiyarka, ka ƙauracewa haram, ka yi menene, duk ka tabbatar da wannan. Ka tabbatar da tauhidi mai kyau, ka tabbatar da ibada mai kyau, ka tabbatar da mu'amalat masu kyau. Wannan shine addini. Kana da tunanin cewa baka zalunci wani ba, baka cuci wani ba. A yau ka mutu gaban Allah, ba za a ce ga kuɗin suwana da ka cinye ba. Ba haƙƙin suwane ga ba, ba za a ce ga haƙƙin wane ba. Ko ba ka da ko sisi a duniya, da kyar kake cin abinci, in dai ba haƙƙin wani da ka ci, ka gode wa Allah. Kai daman ba a nuna ma ba taskan ma barantana ka kwasa ba ka ganta ba. Allah ya taimake ka. Duk harkar ka da kake ta yi, kai rigimar ka kawai da masara da wake da shinkafa. To ita rigima da ita kakka ce, kawai ka gyara ɗabi'unka, maganganunka, halayenka, hassada, ƙiyayya, rashin gaskiya, surutu da baki da yi da mutane, duk ka daina. Dan bakinka zai iya zuwa ka kasance wanda suka ci biliyan, ku kasance tare da su, saboda duk kai ka ci naman mutane da bakinka, ka zagi na zagi, ka yi wa ne, shi kuma ya ci kuɗin jama'a, ya more a duniya, ya ma 1-0. Shi gara shi da ya sata ya ji daɗi, kai ko bala'in da ka ɗebo kawai ga talauci, ga yi da mutane da zagin mutane. Haram ɗin da kake ci kawai ta naira 2,000 ce, 3,000, saboda asara ita kake ta ci. Ka gama cin haram ɗinka ta 100,000 zuwa ƙasa, ka je ka kasance tare da wanda suka ci tiriliyan miliyan, duk ɓarayi ne sunan ku. To ka ji ka cewa Allah ne. A irin wannan yanayin, babban abin da muke kai shine mai gyara aƙidanmu, gyara mu'amalanmu, gyara ibadanmu, sai ka mutu salin alin. Wal hadisu fi sahih al-Bukhari, hadisi a cikin sahih al-Bukhari min hadisi Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha Allah shi yarda da ita, fi babi hijratin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi ila al-Madina, a babin da Imam al-Bukhari ya ruwaito na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa zuwa Madina. Qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha tace qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni uritu dara hijratikum, an nuna mun inda za ku yi hijira a mafarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda mafarkin annabawa juzu'i ne daga cikin juzu'in wahayi, gaskiya ne. Yace an nuna mun inda za ku hijira.
Zata nakhlin baina labataini, ma'abuta damino ne, shukar damino garin, kuma garin an gina shi unguwa ce guda biyu, wa huma harratani, unguwa guda biyu ya gina, ɗaya masu duwar wasu wanda suke baƙaƙe, ɗaya kuma garin a gefe. To haka unguyoyi ne guda biyu, kuma ga dabinnai a cikin Madina, a cikin garin. Fa hajara man hajara qibala al-Madina, wanda za su yi hijira suka yi hijira suka tafi Madina. Wa raja'a ila al-Madina ba'du man kana hajara ila ardil Habasha, wanda suka tafi Habasha na farko ɗin nan da suka fara yin hijira daga Habasha kuma suka nufi Madina, tunda an samu gari wanda yake kusa da Makka kuma a cikin jaziratul Arab ya zama garin musulunci. Wata jahaza Abubakar qibala al-Madina, sayyidina Abubakar shi ma ya tanadi zai nufi Madina. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa sayyidina Abubakar, ala rislika, kaɗan saurara, fa inni arju an yu'dhana li, ina fata ni ma za a mun izini. Faqala Abubakar, sayyidina Abubakar ya ce, wa hal tarju zalika bi abi anta, shin kana fatan za a ma izini kai ma ka hijira, babana fansa ne a gare ka ya Rasulullah? Qala na'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i. Fa habasa Abubakar nafsahu, sai sayyidina Abubakar ya riƙe kansa bai tafi, bai yi hijira ba. Ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana jiran manzo sallallahu alaihi wasallam liyashabahu, domin ya abokance shi su tafi. Wa ala farahilataini, sayyidina Abubakar ya kiwata raƙuma biyu wanda za su ɗauke su, kana ta indahu, wanda yake tare, wanda suke wajensa, waraqas samuri wa huwa al-khabtu, a nan ya ba su wata ganyen wata bishiya wanda take sa abin hawa ya yi ƙarfi, wanda ake doddoko su a wannan samur ɗin ganyen a kaɗo su rinƙa ci. Arba'ata ashhur, sadda ya kiwaci wannan ababen hawan har tsawon wata 4. Kaga sayyidina Abubakar ya tanadi waɗannan hawan tsawon wata 4. Wannan zai nuna ma wanda ba dan lokaci ya kusa da mun shiga hadisin Nana Aisha wanda ta faɗi tafasilil hijira, amma idan muka shiga ko rabi ba za mu yi ba, lokaci zai yi. Amma abinda za mu lura a nan gun shine a hijira kaɗai, banda duk wani abu na aiki ma, zaka gane daurin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a musulunci, matsayinsa da girmansa da gudunmuwar da ya baya a hijira kawai. Domin gabaki ɗaya hijira ta ƙare a gidan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yanzu dai na farko mun ji shi ya tanadi abin da za a hau da abinci da duk wani abu da ka sani shi ya tanada. Shi yasa sayyidina manzala sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da shi saboda gudunmuwar da zai bayar. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani dukiyar da ta amfane ni a duniya a isar da saƙon Allah irin dukiyar sayyidina Abubakar. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam ya bugi ƙirji ya ce duk wanda ya mun wani abu na biya shi banda sayyidina Abubakar, saboda abubuwan da ya yi. To wannan fa tun daga ranar da aka ce an aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, a ranar da ya zo ya fara haɗuwa da mutum na farko a duniya shine sayyidina Abubakar, ya faɗa mushi, ya yi imani da shi, kuma kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farga har ya kawo zarata wanda mutum shida wanda duk aka yi musu albishir da aljanna, su Sa'ad bin Abi Waqqas, su Abdurrahman bin Auf, su Talha bin Ubaidillah, su Usman bin Affan, duk waɗannan su Zubair bin Al-Awwam, duk wasu zarata da suka taimaki musulunci shi ya je ya isar da musuluncin ya shigo da su. A nan za ka gane girman ma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da ƙaramin su barantana ma irin su sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda duk lokacin da ka zo kana faɗa da sayyidina Abubakar kamar kana faɗa ne da manzo Allah sallallahu alaihi, kai kana faɗa da musulunci gabaki ɗaya. Kuma ka rasa wani irin tunani ne, meye naka a yau? Kai ba ku haɗa zamani ba, kai ba ku haɗa lokaci ba. Duk wanda in aka ce ma mutum ma abokin mahaifinka ne ma, ya kake ji?
To barantana wannan a ce abokin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a ce ma kuma sirikinsa ne ya aura mai yarsa, a ce kuma tare su biyu Allah ya zaɓa su yi, kowa ya tafi Madina da kanshi ya gane mishi hanya, kowa ya gano hanyar da zai hijira, amma shi aka ce tsaya kai da wannan ku tafi. Duk wannan wai ka ce mutumin banza ne, wa kake zagi? Ai Allah da manzansa kake zagi. Su rasa wanda za su zaɓa manzo Allah duk ai wannan gwagwarmayar, wai sai mutumin banza. Ka san ai hasha lillahi, hankali ma ba zai iya ɗaukar wannan abun ba. Wallahi wani abun ma sai kaga common sense, hankali ma ɗan ka daina ma nassoshi da ayoyi, a hankalce ma ko abu ɗaya aka ce wannan abokin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka risina mishi. To amma kuma tunda Allah madaukakin sarki shine mai shiryarwa, duk yanda hujja ta zama ƙarara, duk yanda dalili ya zama ƙarara, duk yanda hankali zai bayyana abu, in Allah ya toshewa mutum basira dole ka gan shi toshashe. Sai dai ka mishi addu'a Allah shiryar da su. Amma duk yanda mutum ka ga shi yana son addini, yana ƙoƙarin ɗabbaka shari'ar musulunci, yana ƙoƙarin ma a kafa shari'ar musulunci, yana ƙoƙarin ma a yi jihadi, yana ƙoƙarin shi musulunci musulunci, amma ko ga shedan ya biyo ma baya kuma ya sanya a ta wannan ɓangaren kuma yana zagin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan abun tausayi ne. Menene naka? Kai abin da yake gabanka, ka bi addini, ka yi abin da Allah ya ce, ka bi Allah, shikenan kai ma ya ƙarshen ka yake, ka mutu salin alin ka samu ga Allah. In ka je waɗanda suka mutu ma a ƙarnin baya ma ba ƙarnin farko ba, wanda suka mutu nan da shekara 100 ma su Shehu ɗan Fodiyo ma ba za a tambaye ka ba wai me suka yi. Kai kawai abin da za a tambaye ka me kai, amma kawai ka ɗauki kanka gabaki ɗaya kai ba kai komai ba, ka jefa kanka can ƙarnin farko. Waɗanda suka zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam, wai a nan kai kake ta abu addininka, a nan zagin waɗannan shine addininka. Ka rinka rayuwa akan wasu tarihin da ya wuce. Allah madaukakin sarki ya sa ba a halicce ka ma ba a lokacin, sai bayan wajen shekara 1000 da wani abu da shuɗewa wannan, kuma ka yo tariya sai ka koma can. Kaga babban ɓata ne. Haka mai wannan tausayinsa za ka ji, ka yi ma addu'a Allah shiryar da shi, domin abin tausayi ne. Tun ya gama addininsa, ya gama san addininsa, amma a ɗora shi a zagin waɗansu bayan Allah. Ina amfanin zagi? Ina amfanin tsinewa wani? Ko kafiri ko fir'auna yanzu muka tare muka yi ta zagi, to me za mu ƙaru da shi? Kafiri yanzu dai mu ɗauki su Abu Jahal mu yi ta tsinewa, in za mu yi sallah sai mun zage shi, to me muka yi? In ban da ɓata lokacin banza. Kuma Allah maɗaukakin sarki tun lokacin a Ƙur'ani in ya gama labarin annabawa gabaki ɗaya, ya ɗauko tun daga wa izibtala yake labarin annabi Ibrahim har ya zo ya wasaina wa fiha Ibrahimu banihi har Yaqubu banihi, ya je ta yi sai ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'alunna amma kuntum ta'malun. Yace tilka ummatun, waɗancan wasu al'umma ne, sai ce qad khalat, sun shuɗe, laha ma kasabat, abinda suka aikata nasu ne, wala kuma kasabtum, ku kuma abinda kuka aikata naku ne. Sai an tambaye ku abinda kuka aikata ba abinda suka aikata ba. To me naka? Tilka ummatun qad khalat. Allah ya ɗora ka, Allah ya baka. Kuma Ubangiji madaukakin sarki da ya kawo maganar muhajirin, ya kawo maganar ansar, sai ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su, sai faɗi siffar da za ka yi musu, ya ƙuluna rabbana ighfir lana dhunubana.
Wa ikhwanina alladhina sabaquna lil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah sai ya nuna ma a Qur'ani ga wanda suka zo bayan su, ga abin da suke cewa, kar ka sa mana wani gilli ga waɗanda suka shuɗe, ka gafarta mana da ƴan uwanmu. Shikenan fa, wannan shine duties ɗin da Allah, aikin da Allah ya ɗora ka akai, amma ka ƙi. Ka zo kullum kai jaridar ka zagin al'umma. Allah ya ganar da su. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ƙara mana fahimtar addini. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imaninmu. Allah ka ba musulmin duniya sa'a. Allah ka taimaki musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka karya Amerika da Turawan yamma. Allah ka dawo da ƙarfin tafiyar da duniya ga hannun musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓaɓe mu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawarka. Ya Allah, duk wanda yake so ya fitinar da mu, ya sa mu cikin masifa, Allah ka san shi, Allah ka mana maganin sa. Allah, duk wanda yake so ya sa mu cikin rikici, Allah ka san shi, Allah ka sa ka mana maganin sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am. Na'am. Eh.